Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Kai tsaye Rahinat gidanta ta koma tana tunanin mafita. Aƙalla da yau ta rabu da kashi 10 cikin 100 na ɓacin rai da ƙuncin da take ciki. Rashin samun cuta mai karya garkuwar jiki a tare da ita ba ƙaramin nasara ba ce ba. Ga kuma gani a zahiri makomar da Labisha ta fuskanta. Sai ta kwana biyu cikin nazari, daga ƙarshe dai ta yanke hukuncin zuwa gidan Alhaji Adam ta warware masa komai. Ta shirya tsaf, ta yi ƙoƙarin tayar da motarta, amma sam ta ƙi tashi. Ta duba malejin mai, ta ga tana da shi, sai dai bata san me yana motar tashi ba. Ta yi ta amma ta ƙi. Da haka ta haƙura ta fita, ta tsaye da ɗan ta sau ya kai ta gidan. Tana yin sallama a falon gidan, gaba Inna Unaiza ya faɗi. Ta tana tarnaƙin da ke tsakanin su, tsoro ya kama ta, sai ba ta son tashin hankali. Nan da nan annuri fuskar ta ya gushi. Rahinat ta washe fuskar ta yayin da ke ƙarasa cikin falon. Ta zauna akan kujera tana faɗin, "Kada hankalinki ya tashi Unaiza, ban so muku da komai ba face alkhairi." Inna Unaiza ta ji dama dama a ranta, ta sauke goron numfashi sannan suka gaisa a mutunci. Ta umarci manya da ya kawo mata ruwa. Bayan Rahina ta sha ruwa, ta dube tare da cewa, "Na zo ne domin na roƙe ku gafara akan duk abin da na yi muku. Wallahi na yi nadama. Na gane ku masu ƙaunata ne. Don ba kya ƙaunata Unaiza, na tabbata ba za ki riƙe min ‘'ya'ya na tsakanin da Allah ba. Na gode ƙwarai har ban san iya adadin godiyar da zan yi a gare ki ba. Don Allah." Da zuciya ɗaya Inna Unaiza ta karɓi zantukan Rahinat, ta katse ta daga magiyar da take jero mata ce, "Haba Rahinat, menene haka? Tsakanin da ke aminci ne mai ƙarfi da ya juya ya koma ‘'yan uwantaka tun muna ƙuruciya. Dole ne na riƙe ‘'ya'yanki tsakanin da Allah, ko ba na auren mahaifinsu. Da haka ki daina min magiya, wallahi na yafe miki. Dama ba riƙe ki da komai ba." Sanyin halin Inna Unaiza, dama Rahinat ta zata za ta yi saurin yafe mata, ta ji daɗi sosai. Ta kuma ci gaba da jero mata godiya kafin daga bisani ta buƙaci ganin Alhaji Adam. Inna Unaiza ta ce, "Ai kokin da ke gurbi. Ɗazunan da safe ya tafi Kwatano, kuma ina tunanin sai ya yi kwana 5." Rahina ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya. Don Allah ina so ki taya ni rarrashin Husaina ta yafe min." Yanayin fuskar Inna Unaiza ya sauya, kamar ta kuka ta ce, "Ai sai dai haƙuri. Yau kwana 4 kenan Alhaji ya kore ta daga gidan nan. Wallahi na rasa me ke damunsa, duk ya birkice." Tun kafin Inna Unaiza ta rufe baki, Rahina ta zaro idanuwa ta dafe ƙirjinta cikin tsananin firici ta ce, "Ya kore ta, ina ta tafi?" Inna Unaiza ta ce, "Wallahi labarin babu daɗin ji. Ni dai na bata kuɗin mota, na ji ta tafi Kaduna gidan Sailoba. Amma da na kira Sailoban sai take shaida mini bata je Kaduna ba. Ina ta zuba kunne da idanu har kawo yanzu babu labarin inda take. Na san takaici ne yana ta zuwa Kaduna." Ƙwalla suka zubo wa Rahinat. Shikenan ta yi wa kanta, ta nakasa rayuwarta da kanta, ta tarwatsa dukkanin farin cikinta. Su ma 'ya'yan nata ta yi silar shigar su duniya yawon bariki. Tausayin su mai tsananin gaske shige ta. Sam ta kasa riƙe kukanta. Da ƙarfi take ci da kuka. Inna Unaiza ta suma rarrashinta. Sam ta kasa tsayar da kukan. Kira take da ƙarfin gaske. "Na cuci kaina ni Rahinat. San zuciya ya zurme na aikata wa kaina biyu babu. Dukiyar da nake hankoron tarawa gashi ba ta da amfani a gare ni. Kai cona da mugun kuɗin da na dasa wa zuciyata. Kai co da zan da na yi wa Labishat tunda ta zama tsanin jefa na halaka." Ta miƙe tsaye cikin tsananin ruɗewa har kamar za ta faɗi. Da sauri Inna Unaiza ta riƙe hannunta tana faɗin, "Zauna Rahinat, bai kamata ki fita cikin wannan yanayi ba." Rahina ta girgiza kai ta ce, "Ki bar ni kawai Unaiza, rayuwa ta yi min kunci, na tsani komai wallahi. Ina damar abin da na aikata." Ta sake juyawa za ta fice. Inna Unaiza ta sake kama ta. "Don Allah ki tsaya Unaiza, ki bari ki samu nutsuwa. Babu sauran nutsuwa da zan samu a duniya, domin na gama ƙasar rayuwata. Duk rayuwar da ta kasance ba miji ba 'ya'ya ta zamo lami. Ni na cuci kaina, ni yi wa kaina illa." Ta ƙwace hannunta cikin fitar hayyaci ta fice daga gidan. Inna Unaiza ta biyo ta haraba gidan tana matuƙar tausaya mata. Tunda take a rayuwarta ba taɓa ganin Rahina na kukan nadama akan halayyarta ba sai yau. Saboda tsananin kiɗimewa, sama ta san inda take jefa ƙafafuwanta ba. Tafiya kawai take tana share hawaye. Mutane suna ta kallonta. Wasu na yi mata kallon wadda ta fara zarewa, wasu kuma suna kallon ta wadda take cikin damuwa. Sai ta yi tafiya mai tsayi sannan hankalinta ya dawo jikinta. Har ta tsaye da abin hawa ta sanar da shi inda zai kai ta. Tana kan mashin ɗin ma bata daina kuka ba. Makomar rayuwarta take tunani har suka isa layin gidan. Abin da ya ɗaga mata hankali shine mutanen da suka yi dafifi a layin. Ga wata 'yan kwana-kwana da alamun gobara ce ta tashi. Saboda cunkushewar mutane yasa ta sauka daga nesa. Ta biya shi kuɗinsa ta kutsa kai cikin mutane tana gwale idon ganin inda aka yi gobara. Wa iyazu billah. Wani irin lugudan tashin hankalin da aka yi a ƙirjinta Bata san lokacin da ta zindima ƙarfa ƙarfen ihu ba, sakamakon fahimtar da ta yi a gidanta ne aka yi gobara. Hankalin mutane ya yi kanta, sai da kafin a yi wani yunƙuri tun ta jiya ta zura a guje tana ihu. Wasu samari majiya ƙarfi suka bi bayanta, da ƙyar suka riƙo ta, amma rigagi take tana faɗin, su rabu da ita kawai. Yadda ke maganganu tana fasge-fasge ya tabbatar da duk wanda ke gurin, Rahina ta samu matsala a kunyarta. Don haka aka sanya ta a wani gida, yayin da ake ci gaba da kashe wutar. Babu abin da aka tsira da shi, duk da dama sani ya yashe mata komai. Amma kamar irin su AC, da kayan da aka ƙawata gidan da su zuwa akulan motar ta da ta yi nufin idan ta bar gidan za ta kwashe, komai dai an rasa shi a gidan, Rahina sai kan gurin kawai. A gidan ta kwana, washe gari mutane suka dinga shigowa suna yi mata jaje da ɗan yi mata tallafi. Ƙarfe 3 na rana ta bar gidan da zuma za ta je ta dawo. Kai tsaye tashar mota ta nufa, ta hau motar Kano, ba tare da ta san inda ta nufa ba. Amma a zahiri duniya ta shirya shiga. Duk ma take cikin kunci, ba miji ba ya'ya ba dukiya, ba muhalli, ta ga dacewar shiga duniya. Wataƙila ta samu sa'ida. Rashin sani ya fi dare duhu. Ta yi rashin sa'a. Duniyar yanzu ba kamar ta da bace ba. Ko yawon bariki mace za ta yi, sai tana da ƙuruciya ko abin hannunta. Rahina ta isa birnin Kano, amma ta rasa gurin kwana sai a tasha. Daga ƙarshe da aka fatattake ta, sai ta koma bakin kwari cikin matan da ke bara. Duniya ta juya wa Rahina baya, sai ga ta koma almajirar ƙarfi da yaji. Idan ka kalle ta sau ɗaya, ba za ka so sake kallon ta ba, saboda nan ta ya mutse ta rame, ta yi baƙi ƙirim. Kai da aka ce Rahina za ta zauna da tsumokare ba za ka yadda ba, amma sai gashi wasu almajiran masu fita galihu. A hankali rayuwa na tafiya, ta samu ta koma Fage, unguwar Kwarin Gogau. Ta kama haya tana sai da taba sigari. Wayo Allah, duniya kenan budurwar wawa. An sa rai da ƙuruciya domin a ji daɗin rayuwa, a holi, amma a ƙarshen bai zo yadda aka tsammata ba. Ƙarshen taɓewa ga rayuwar mace kenan. Ko da karuwa ce a ce ta kasa samun matallafa, ta bige da sai da sigari da goro cikin rashin galihu, babban abin baƙin ciki ne. A wannan lokaci Rahina ta ji haushin kanta matuƙa, ƙasƙancin da ta samu kanta a ciki har mamaki yake bata. Lokuta da dama takan kuka akan matacciyar zuciya irin tata. Sai ma idan ta haɗu da tsageren samari masu siyayya a gurinta, da suna yi mata rashin kunya. Domin akwai lokacin da wani matashi ya zo siyan sigara a wurinta. Ya saba yana sayan Aspen a ₦5 5, amma da ya je wurinta, ta ce biyu 15, uku 20, kawai sai ya ɗora mata zagi yana faɗin, nan ba sabon gari ba ne ba, idan takama ita iska ce, to shi tantiri ne. Ya dai zazzage ta tas, kuma ce dole sai ta siya masa guda huɗu 20. Mutane suka ba shi haƙuri saboda ya yi ƙarin suna a unguwar. Dan ma Allah ya taimake ta, bai sa mata wawa ba kamar yadda yakan yi a wasu lokuta. Kuka dai ta yi shi, har ta ji zama za ta samu mai tallafa mata da daina siyar da sigari. Ta huta da ƙasƙancin 'yan bana bakwai. Bayan haka ma, ta sake samun wani tsageren da yake goranta mata rashin galihu. Har yana cewa ta ji haushin kanta da ta gama zazzage 'ya'yanta a bariki ta taho tana siyar da sigari. Da ce ta yi aure ta hayayyafa, ba za ta shiga wannan hali ba. Tsangwamar dai da ake yi mata ta yi yawa. Don haka duniyar ta sake yi masa gwatsan mage, ta ji ta tsani zama a unguwar. Dan dai ta biya kuɗin shekara ɗaya ne a ɗakin, gashi ko rabin shekara ba ta yi ba. Har ila yau ɗan abin da ke samu bai taka kara ya karya ba. Duk da dai takan ɗan samu riba, ‘yar mo gwangwani ɗaya da kuɗin sa yake 900. Idan ta ɗaura sai ta samu fiye da 2,500. Matsalar shi ne matasan da ke siyan ‘yar mon sun soma gano cutar da take yi musu. Sai kuma goro da idan ta dace gurin mai sauƙi nan ma takan samu riba. Duk da tana sai da kayan sam ba ta shan sigari, sai da daddare kafin ta kwanta takan murza ‘yar mo ta sha. A gidan take akwai matasa waɗanda su ma za mu ce ta tarar da mace, wato waɗanda suka fi ƙarfin mahaifinsu kuma suka yi shura a gurin shaye-shaye da 'yan sace-sace. Ranar wata Lahadi da daddare misalin 11:30 na dare, kasancewa ana zabga mukumukun sanyi, duk da Fage unguwa ce mai jama'a saboda ƙaramar hukuma ce sukutun da ke da girman gaske a birnin Kano. Amma sakamakon sanyin ya sa mutane duk sun shige makwancinsu, wasu ma sun jima da yin bacci. Rahinat na kwance a 'yar kesanta tana bacci, kawai sai ji ta yana lalabe ta. Da sauri ta nemo ita torchlight ta haska. Suka ido huɗu da Rabilu, ɗaya daga cikin matasan gidan, ɗan shekaru 33, amma shaye-shaye ya mai da shi tsohon ƙarfi da yaji. Cikin kaɗuwa Rahina ta ce, "Rabilu, me ka shigo yi ɗakina?" Ya ja tsaki tare da kai kwalba a baki. Ya shaƙi madara yana zare idanuwa ya ce, "Kin cika yawa, gyara min in kwanta." "Ka kwanta a ina?" Ba zato ba tsammani ta ji Rabilu ya haike mata. Da farko ta ɗauka kuɗi yake nema, amma sai ta fuskanci fyaɗe yake shirin aikata mata. Hankalinta ya tashi. Tana ƙoƙarin ƙwatar kanta ta kasa. Sai ta takura ta zabga ihun, mutanen gidan suka nufo ɗakin. Wanda ni mai afkuwa ta gama afkuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mahaifinsa ya ɗauko taɓarya yana kwaɗa masa, yayin da Rahina ke kwance ta kasa tashi, banda kuka da ihun da take kwararawa, babu abin da take yi, kai ce da rayuwarta. Tana da ƙuruciya, ba a yi mata fyaɗe ba, sai yanzu da tsufanta yaron ta kusa haihuwarsa. Mutane ba su ƙwaci Rabilu ba saboda ya cancanci fiye da wannan hukunci. Amma ganin Rabilu ya ƙwace taɓarya da niyyar kwaɗa wa mahaifinsa, yasa suka riƙe shi. Cikin lokaci kankani mutanen unguwa suka cika gida suna tambayar abin da ke faruwa. Matasa majiya ƙarfi da suka ji wai Rahina ya haƙewa, sai suka rufa kansa da duka, sai da suka suma da shi sannan suka saurara. Mahaifinsa cewa yake yi, "Ku kashe la'ananne, ɗan banza tsinanne, ku kashe shi." Matan da suka shiga ɗaki suna tambayar bai yi mata komai ba, ta kasa magana. Wata dattijuwa da ta girma Rahina ta duba ta, ta sake salati tana faɗin, "Kai, amma Rabila an yi tsinannen yaro, wallahi ya lalata ta. Kai duniya, ina zaki da mu? Wannan masifa da me yayi kama?" Ainihin da mata suka ruɗe da ihu. Wannan dare kusan dukkanin mutanen layin ba su yi bacci ba saboda tashin hankali. Da yake 'yan sanda na yawo da daddare, wasu suka taro su tare da yi musu bayani. Rabilu da ke asume da Rahina da wasu mutane duka 'yan sanda suka nufi asibiti da su. Tun a ranar da Abdulhalim ya bata magungunan, ta aiwatar da zuƙa itacen a ruwa, ta ɓoye roba inda hankalin Sana'i ba zai kai kai ba. Washe garin ranar kuma ta yi girki ta zuba maganin a abincinta, kuma ta ci ba tare da wata matsala ba. Ranar kwana na uku ta ɗauki ruwan itacen ta haɗa mata, haɗaɗɗen zobo ta kai mata har ɗaki, shi ma babu musu ta shanye tana santi. Cikin makon gaba ɗaya lamura suka sauya, wata irin ƙauna ce take jin tana yi wa Abdulhalim. Ƙaunar da tun da suke ba taɓa jin ta ba sai yau. Irin ƙaunar da sa ta tunano abubuwa da ta yi masa, wadda sai take ganin rashin dacewa hakan. Ta yaya mutum kamar Abdulhalim mai tsananin ƙaunarta, da wanda ba shi da wani buri da ya wuce ya aure ta, amma za ta ɗabi ƙalgo ta rufe mahangar hankalinta. Lallai bata kyauta ba sam, kuma ta ci amanar soyayya. Cikin lokaci ƙanƙani, ƙaunar Abdulhalim ta lagwaigwaita zuciyarta, har ta tana zama da 'yar uwarta ta zanta mata yadda take ƙaunarsa. Ita a wannan lokaci ba ta da wani buri da take son cimmawa illa a ɗaura aure tsakaninsu ko ta huta da ɗimbin tunaninsa da take yi. Ƙwarai Sanabi ta gamsu da maganin, ba na cutarwa ba ne ba, domin ta jima da sanin ƙaunar da Abdulhalim ke yi wa biyu. Ƙaunar shi ma tubalin zamansa a gidansa yana ɗauke ɗawainiyarsu. Hakika da baya ƙaunarta ba zai wala da yake yi da su ba. Da haka sai ita ma ta tsinci kanta cikin farin ciki da ƙosawa a ɗaura auren. Ranar wata Juma'a da safe, Abdulhalim ya gama karin kumallo yana ƙoƙarin fita. Sana'a ta fito daga ɗaki sun yi da atamfa, ɗaya daga cikin sittin ‘'yar uwarta, abin da ya bashi mamaki. Don bai taɓa ganin ta cikin yalwataccen kaya ba, ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Yayin da zauna a kujera tana fuskantar sa ta ce, "Barka da kwana." Mamakin sa ya ƙaru. Yau sana ce da wannan ɗabi'a a gare shi. Ya amsa mata cikin sakin fuska tare da zolayarta. Yau ƙila sai an yi ruwa da ƙanƙara. Saboda me? Sai da ya zauna sannan ya bata amsa. Saboda na ganki cikin shiga da tafi dacewa da ke. Ta yi gajeren murmushi kafin ta ce, "Na san kana muradi, shi yasa na yi, ko baka so?" Da sauri ya ce, "Ni na isa juya alkhairi baya. Wallahi na bi ganin kyawunki a cikin irin wannan shiga, me labari?" Ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta ɓullo masa. Na sani ungulu ba ta jewar banza, kuma da ganin kilishi an san ya sha ƙuli, ban labarin isha. Ta dago idanuwa ta watsa masa lafiyayyen kallo ta ce, "Dama ina son in ji ta wace hanya za mu bi a daura mana aure ne." Ajiye kamar an yi masa albishir da gidan aljanna. Ya dube ta sosai, fuskar na nuna tsantsar farin cikin sa ya ce, "Dan Allah, da gaske duk abin da bakin ke yi furtawa haka ne har zuciyarki?" Daga masa kai kawai ta da fara'a a fuskarta. Hannayensa ya daga sama ya ce, "Alhamdulillah, ahsanul khaliqin. Masha Allah, la quwwata illa billah. Hassana, na gode ƙwarai da kika amince da lamarin aure na. Na gode, na gode." Yadda yake nuna zumuɗi da farin cikin sa, sai tausayin sa ya kama ta. Ta ji kwalla sun taho da gudu. Duk da haka sai da suka zubo ɗin. Yana ganin zubar hawayenta hankalinsa ya tashi. Ya dawo gabanta ya durƙusa yana faɗin, "Me ya faru Sana? Kuka me kike yi? Don Allah ki daina yi min asarar hawayenki. Yanzu lokacin kuka ya wuce. Kada ki manta ni da ki ba duk muna ƙaunar juna. Tunda kin amince da aurena, babu abin da ya kamace mu illa mu da kufa addu'a Allah ya zauna da mu lafiya." Ta kasa yadda kukanta da aka shiga rarrashinta. Ya sani sai yi wahala ba zuciya ta cike wasu wasi ba. Tunda Malam Sani mai bulala ya yi masa bayani yadda zuciyarta ta bakance akan rayuwar bariki. Da ƙyar ya samu ta tsayar da kukan sai shishsheƙa. Ya koma kan kujera ya zauna ya ce, "Kamar yadda na faɗa miki a can baya, akwai malamin da muka yi magana da shi zai ɗaura mana aure. Yanzu ma shi zan yi wa magana. Sai dai kamar yadda yake a addinance, dole sai kin yi istibra'i. Ma'ana za ki jini uku, sannan za a ɗaura mana aure. Saboda haka daga yau za ki ɗaura ɗamara istibra'i."
Zan muku gidan, amma zan dinga leƙowa. Abu kamar wasa, Sana ta soma istibra'i, ba ta zuwa ko ina, wayar ta ma ta kashe ta. Abdulhalim ya bar musu gidan, sai dai ajiye musu duk abin da za su buƙata. Haka aka yi wata 2, amma zuciya tana cikin wani irin yanayi na sake-sake. Wani lokaci sai ta ji kamar ta fasa auren, kamar idan ta yi auren ta cuci kanta. Damuwar da take ciki bata ɓoyi ba sai da Sanabi ta gano. Ta kuma dinga bata shawarwari tana ƙarfafa mata gwiwa. Allah dai ya taimaka har ta gama istibra'in bata fita ba. Kafin lokacin Abdulhalim ya gama duk wani shiri game da auren, hatta kayan gidan ya sauya wasu. Ya kuma haɗa mata lefe na gari. Ko ta gama istibra'i sai da ya ɗauke ta suka je wajen malamin. Ya mata tambayoyi ya tabbatar da cewa da amincewa ta za a ɗaura auren. Sannan kuma da take ciki ya dace a ɗaura auren ko da ba su hannun mahaifinta. Bayan sun baro wajen malamin, kuka ta dinga yi a mota tana faɗin ita gaskiya a fasa auren nan, san ba ta sha'awar zaman aure. Da yake ya san komai sai suka haɗu shi da Sana suna rarrashinta. El Mansur shine sun babban aminin ango, kuma da yake ya san wasu batutuwa, da haka shi ma ya shiga sahun 'yan ban baki ga Sana. Har dai aka samu ranar Juma'a bayan an taso daga masallaci a gidan malamin, aka ɗaura aure. Aka kuma ɗauki amarya. Tunda aka ɗaura haka yi amarya ɗakinta, kuka take kamar ranta zai fita. Sanabi ce ke rarrashinta da tausasan kalamai, amma ta kasa tsayar da kukanta. Ƙarfe 10 saura, ango ya shigo da abokanansa guda uku, El Mansur, Mukutar da Dalhatu. Duk yadda ango ya so amarya ta fito falo ta ƙi, saboda ko son ganin sa ba ta yi, balantana jin muryarsa. Dole sai a ɗakin baccinta suka shigo. Sun yi musu nasiha da nuna musu muhimmancin haƙuri da juna. A ɗage take kallon su har suka gama batutuwan suka fice. Abdulhalim ya tafi musu rakiya. Sanabi tana ɗakinta a wannan lokaci ta jima da yin bacci, saboda jigatuwar da suka sha tun soma hidimar bikin kwawo yau. Bayan ya dawo daga rakiya ya shigo ɗakin da sallama. Zumbur ta miƙe tsaye ta zo gabansa ta tsaya. Babu lullubi a kanta, fuskar ta a matuƙi ta ce, "Azzalimi, burinka ya cika in ƙaƙaba min igiya aurenka. Amma wallahi ka sani, sai ka yi muguwar nadama. Don muka ji in gaya maka, aurenka babu abin da zai hana ni." Ta juya kamar za ta koma kan gado, sai kuma ta juyo gare shi. "Har wa yau, ka sani aurenka bai shafe ni da komai ba. Yadda ka san an ɗaura wa kashi igiya haka yake a gare ni." Ta ƙara shi magana da jan dogon tsaki. Babu abin da yake sabo a halayyar Sana ga Abdulhalim, ya san fiye da abin da ta yi. Da haka yin san bai kula ba ko ya nuna ɓacin rai kalamanta. Zuba mata idanuwa kawai har ta koma ta zauna a gefen gado. Ya taɓe baki kaɗan. Ya shakwaɓe kayan jikinsa ba tare da ya kalli inda take ba. Ya gama kintsa sana ya dube ta ya ce, "Sai ki taso mu ci abinci ko?" Ta ruga masa wani mugun kallo ta ce, "An faɗa maka abincin ne a gabana? Don Allah malam ka shafa min lafiya." Ya ja tsaki ya ce, "Wannan shirman da ke babu abin da zai shafi miki sai tarin zunubi." Ta tare numfashinsa da faɗan, "An gaya maka ina tsoron zunubin ne? Wallahi kai kake da kayan haushi, domin kai za ka kwashi tarin zunubi a shirman naka." Sai ya mata shiru ya zauna ya cika cikinsa, sannan ya hau gadon da take zaune. Zumbar ta miƙe kamar an watsa mata ruwan zafi. Ta koma gefe tana girgiza jiki da faɗin, "Idan har ka ga mun sake mu'amala, to kawo wa riga da ka saka mana, domin kai kanka ka san ba mu dace da zama cikin rigar ba." Bai kula ta bai kwanci lamu har bacci ya awon gaba da shi. A daren san ba ta yi bacci ba, wani irin taƙoƙin ɓacin rai take ji. Gashi Abdulhalim ya yi mata laifin da take ganin ya dace ta bar masa gidan, amma sai take jin ba za ta iya yin nisa da shi ba. Zuciyarta ta dinga ayyana mata mugayen ƙuduri. Har gari ya waye dai, ba ta iya aiwatar da ɗaya daga cikin tsauraran ƙudurorinta ba. Sai da suka yi kwanaki 4 cikin wannan hali kafin daga bisani ya samu ya shawo kanta. Ta amince da su suka raye dare ɗaya a cikin igiya aurensu. Ranar Laraba bayan sallar magariba, Sana'i da Bi suna zaune a falo suna kallo. Abdulhalim ya shigo falon da sallama. Su duka suka amsa masa ya samu wuri ya zauna. Sanabi ta yi masa sanda zuwa. San ta tashi don ba su guri. Tun da aka yi auren ta ƙaƙaba wa kanta wannan ta'ada. Har ta kai ƙofar ɗakin za ta shiga. Abdulhalim ya ambaci sunanta ta dawo ta zauna ya ce, "Ina so ki zama shaida tsakanina da Hassana." Gabanta ya faɗi, bata so wani abu da zai kawo auren tarnaƙi ya faru tun bayan nisa ba. Ya lura da yanayin fuskarta, da haka ya ce, "Kwantar da hankalinki, ba wani abu ne ya faru ba." Sana'i ta haɗe fuska, jira take ta ji abin da zai faɗa. Idan ƙarata ya kawo a fakaice ta yi masa wankin babban bargo. Briefcase ɗinsa ya janyo, ya buɗe tare da fito da wasu takardu. Ya ware guda biyu ya ce, "Wannan takardun na shaidar mallakar gidaje guda biyu ne, wato da wannan gidan da muke ciki da kuma ɗayan da ke Ɗorayi. Mun je da bi ta gan shi tun da jimawa. To yana so ki zama shaida na mallaka mata su halak malak." Su duka biyun suka fito da idanuwa suna duban sa cikin yanayin tuhuma. Sai dai bai bari sun samu damar tankawa ba ya ɗora da faɗin, "Na san za ku tambayi dalilin yi mata wannan kyauta. Sai da amsa a bayyane take. Ni dan a matsayin da nake kai yanzu ba ni da kowa. Saboda na fita daga cikin tsatsin da na fito na Kiristoci. Ba na tare da mahaifana.
Ko wani dangi nawa. Ni kaɗai nake rayuwa. Siyasa na yanzu da ta zama manufar sirrina, ta zama matata. A haƙiƙanin gaskiya ina cikin farin ciki matsananci da muka kasance a turbar da muke kai yanzu. Na sani bi ta aure ni ba don ranta ya so ba, amma kan bai zama damuwa a gare ni ba, saboda na san tana ƙaunata. Ta kuma nuna min ƙauna idan aka yi la'akari da zamanta tare da ni tsayin lokaci. Da haka bani da abin da zan saka mata da shi illa godiya da yi mata fatan alkhairi. Duk abin da na bawa biyu ba biyan ta na yi ba, sai da ɗan ihsani kawai na jiƙa maƙoshi. Ina da hujjoji masu tarin yawa na mallakawa biyu dukiyata, ko ba ma waɗanda na ware ba. Sai naku Hausawa sun ce a dinga sara ana duba bakin gatari. Eh, tabbas haka ne. Duk wanda ya aure yana da burin ganin ƙwansa a doron duniya. Wannan ya sa ban yi gaggawa damƙa mata dukiyata gaba ɗaya ba, domin yi wa 'ya'yan da zan haifa adalci. Kada su zo duniya su tarar na kyautar da duk wani abu da zai tallafa musu. Ba don wannan uzurin ba. Hassana ta cancanta ko raina idan zan iya kyautar da shi na bata. Domin ta yi min kyauta da tafi dukkan abin da na mallaka. Ya ɗan yi shiru yana mai duban ɓangaren da Sana'i take zaune. Har yanzu babu wanda ya tanka daga cikinsu. Sai dai bayanan nasa sun shige su, musamman Sana'i da take jin ɗimbin mamaki. Saboda ba taɓa tsammanin Abdulhalim ya muhimta ta haka ba. Bayan 'yan sakwanni da basu fi 5 ba, Abdulhalim ya ci gaba da cewa, saboda haka, wannan kyautar da na yi wa biyu ba komai bace ba. Bayan haka na saka mata kuɗi a asusunta na bankin Afrik, ₦800,000. Da sauri Sana'i ta miƙe tsaye tana girgiza kai ta ce, a'a Abdulhalim, ban yadda ba. Me ka shawo ne? Ka dai san ba ƙaramin ƙwaƙwalwa gare ni ba ko? Balantana ka yi shaye shayen ka, ka zo min da wannan soki burutsu na yarda ko? Da haka shiga ɗaki ka kwanta ka yi bacci. Na sai idan ka farka za ka dawo cikin hayyacinka. Murmushi kawai yake ya ta rufe bakinta sannan ya miƙe tsaye. Suna fuskantar juna ya ce, Hassana, kalli idona da kyau. Kada ki so kanki, ki faɗi gaskiya. Tsakaninki da Allah tunda muke da ke, ki taɓa ganin na kunna ko da karan sigari? Balantana na sha wani abin maye? Idan a da baka sha wani abu ba, yanzu za ka iya sha saboda jin kanka? Kai wani ne mai samun damar cika buri, kuma ai ba lallai sai na sani ba, za ka iya shan kayanka a ɓoye. Fuskarsa ta nuna yanayin damuwa sosai. Muryarsa a raunana ya ce, kai cona, kai co da wannan ranar da matar da nake tunƙaho da ita, ba za ta yi min kyakkyawar shaida ba tun ina raye. Haba Hassana, ki ji tsoron Allah, gaskiya fa na ce ki faɗa ko? To ko baka shan wani abu? Da alamu ka samu mantuwar tunani. Da haka ina baka shawara ka je kawai ka yi bacci, kuma zai dawo daidai da zarar ka tashi. Ya koma ya zauna yana kallon Sanabi, wadda kanta ke ƙasa. Ita ɗin ma cikin shakku take, anya yana cikin hayyacinsa kuwa? Ya bata gidaje har guda biyu, waɗanda aka kashe wa manyan kuɗaɗe, sai ya haɗa da tsuwar kuɗi har 800,000 a miliyan kaɗan ne babu? Abin da matuƙar mamaki. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda wannan ƙulla-ƙulla za ta ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.